أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a wannan gidan talabijin na Africa TV 3, wadda muke haɗuwa a wannan fili na fatawa, wadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure kuma ya yafe mana. Wadda kamar yadda aka saba a kullum mukan gabatar da ba da haƙuri ga masu kallo cewa wani lokaci akan samu matsala na misali layin waya ko kuma ƙarancin lokaci. Saboda haka muna jaddada ba da haƙuri cewa za a mana uzuri da wannan. Sannan kuma adatan kamar yadda aka saba cewa akan fara amsa tambayoyin da aka rubuto aka tura, sannan daga bisani a buɗe layin waya. To a yau la shakka akwai tambaya cikin tambayan da aka turo, da akwai tambayan da na sha alkawari zan amsa ta. Wato tambaya ce tana da nauyi, amma amana ce addinin musulunci, wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim daga sahabai guda biyu, Uthman bin Affan da Abi Huraira, Allah ya kara musu yadda. Dukka ya zo daga gurinsu bayan sun karanta hadisi. Uthman a hadisinsa da ya shahara na alwala, Abu Huraira kuma a lokacin da aka dinga yayata cewa Abu Huraira yana yawan hadisi, ya aka yi su Abubakar da Umar ba su da yawan hadisi irin nasa? Sai suka ce laula ayatani min kitabillah, ba don waɗansu ayoyi guda biyu ba, to da ba za mu faɗa ko kuma ba za mu yi wannan abin da muke yi na karantarwa ba. Wannan yawan hadisin koyi ne da ayoyi guda biyu da Allah ya yi gargaɗi ga duk mutumin da zai ɓoye wani abin da ya sani na ilimi. Da hadisi ya zo cikin sunan Imam Tirmidhi, duk mutumin da ya san wani abu yake ya faɗa, za a masa linzami na wuta a ranar tashin alkiyama. Saboda haka akwai tambaya ta farko wadda aka rubuto, wadda mai tambayan yake cewa assalamu alaikum malam, ko ya halatta ma'aurata su tsotsi farjin junansu da baki? La shakka addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sha faɗa, bai bar duniya ba sai da Allah wato ya sa ya bayyana komai da komai, ba abin da ya ɓoye. Abin da ya shafi zamantakewa tsakanin miji da matarsa da yadda ya kamata su biya wa junansu buƙata. Da mun sha faɗa cewa akwai manufofi na shari'a na asali wadda suke ginuwa akan auratayya, sannan akwai manufofi wadda suke taimakawa wajen tabbatar da manufa ta asali. To la shakka addinin musulunci da ya bayanin abin da ke gudana tsakanin miji da matarsa, wadda kamar yadda aka sani cewa bai halatta mutum ya biya bukatarsa, ya biya sha'awarsa sai ta hanyar aure ko kuma ta hanyar mallakan baiwa. To a nan gurin addinin musulunci ya bayyana guraren da ya kamata mutum in zai biya bukatansa, wato da lokutan da ya kamata, wato suka guraren da suka haramta mutum ya biya bukatansa ta hanyar su, ko da ko matarsa ce. Sa'an nan lokuta da bai kamata wato ya sadu da matarsa ba, wanda wannan yana tattaruwa ne a inda Allah ta'ala yake cewa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Wato Allah ya sifanta mata cewa gonaki ne, Ku zo wa gonakinku ta duk inda kuke so. Wanda akan wannan asali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir, lokacin da Yahudawa suke cewa idan mutum ya sadu da matarsa ta baya amma ba ta duburanta ba, ya sadu da ita ta baya, zai haifi ko kuma yaron zai zo yana mai harara garki. Suke ganin bai halatta ba, sai wannan aya Allah ya saukar da ita cewa ku sadu da matanku ta koyaya, illa kada ku sadu da su ta dubura, wato kada su zo masu ta duburansu, wanda wannan haramun ne. Kenan a fahimtan wannan aya, namiji yana da daman ya ji daɗi da matarsa ko ta ina, wanda hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Abi Dawud da hadisin Abdullahi bin Abbas, yake cewa yana bayani akan yanayin Ƙuraishawa yadda suke da matansu, cewa su sukan, wato idan za su sadu da matayensu sukan sadu da su ta yanayi daban-daban, a tsaye, a kwance, a kishingide, a zaune, ko dai kowane irin yanayi su sun saba. Ƙuraisha, matan Ƙuraisha sun saba da wannan. Lokacin da suka yi hijira suka zo Madina, sai cikin muhajirun, wato ba Ƙuraishe kenan, sai ya auri mata 'yar Madina, 'yar Ansar, wanda da Allah ya faɗi wannan kenan al'adu sukan bambanta. Bayan musulunci ya ba da cewa a ji daɗi da juna, to kowane mutane ko kuma kowane mutane suna da al'adunsu. Lokacin da shi ya auri wannan matar, ya so ya yi da ita kamar yadda ya saba yi wa mata, wato matan ansa'a, matan Ƙuraishawa, ya sadu da ita yadda ya saba. Ita kuma matan Ansar, mutanen Madina, suna saduwa da matayensu ne a kwance. Ta ce masa ita bata yadda ba sai dai yayi yanda mutanen Madina suke yi. Shi kuma ya ce haka ba zai yiwu ba, ai nisa'ukum harthun lakum, saboda haka yana da dama ya zo mata ta ko'ina, wanda wannan ya haifar da matsala a tsakaninsu, wanda akan samu wannan tsakanin miji da matarsa wajen yanayi na saduwa, a samu matsala, shi ga yadda yake so, ita ga yadda take so. To wannan ya faru da wannan sahabi tare da matarsa. Kamar yadda aka sani a yanayi ko kuma yadda biyan bukatan, kamar yadda tambayoyi suka sha shigowa, mun yi wannan bayani a baya. Hadisin Aisha matan Abdurrahman bin Zabir, wanda ya aure ta bayan mijinta Rifa'a ya sake ta, Al-Qurazi, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kokawa cewa mijinta na farko ya fi mata, wannan baya biya mata buƙata yadda ya kamata. Wanda wannan zai ja ga tambaya, wadda akwai tambaya irin wannan daga al'adan mutane wadda sun saba da wani yanayi, idan mutum ya je ya yi aure a wani guri ko kuma a cikin waɗansu mutanen da al'adansu daban, to wani lokaci akan samu matsala. Ko kuma ya kasance matar ta taɓa auren wani, ya sake ta, ta auri wani mijin daban wanda ba wancan ba. To wani lokaci akwai al'adan da ta saba da shi tare da wancan mijin, wanda irinsa ne ya zo a wannan hadisin Rifa'a, matar Rifa'a, lokacin da ya sake ta, Abdurrahman bin Zabir ya aure ta, take cewa ita mijin nan Abdurrahman bin Zabir baya biya mata buƙata, wanda abin da take nufi tana son ya sake ta ta koma zuwa ga mijinta na farko. Wanda wannan ya samu kuma goyon bayan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, qissan Ummu Zar'in, lokacin da take gidan Abu Zar'in, irin yanayin jin daɗi da abubuwan da take samu bayan Abu Zar'in ya sake ta, ta auri wani mutum kyakkyawa, jarumi, Yakan kawo mata abubuwa, bal ya ce mata abin da na kawo maki na dukiya ki ci ki ciyar da iyalanki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malam.
Na'am.
Ina so yi tambaya ne bisa kan zakka.
Tayyib, menene tambayar ka akan zakka din?
Tambaya na shine zakka yalla abin da example kaman ka sai kaya dala 100 100.
Na'am.
Kana saida shi 150 50. Yalla in ka zaka daida zakka, yalla bisa kan 150 zaka yi lissafi ko bisa kan 100 100 zaka yi lissafi?
Tayyib, zaka ji bayani. Yanzu nan zaka ji bayani insha Allah. Tayyib, saboda wannan yanzu wayar da ta shigo za mu yi bayani akan abin da ya tambaya na zakkan kasuwanci kenan, wanda ake cewa urudu tijara. Idan mutum ya zo wajen fitar da zakkan kayan da yake sayarwa, lokacin da ya saya ga kuɗin, misali ya saye shi akan dala 10, yanzu lokacin da shekara ta zagayo zai fitar da zakka yana sai da shi dala 15 ko dala 20, kuma yana da takarda a rubuce ga yadda na sayo wannan kaya ɗin. Shin zai yi amfani da abin da ya sayo kayan ne ko kuma cinikin yau a lokacin da zai fitar da zakkan a lokacin ne za a yi lissafi? To abin da yake nan, cinikin a lokacin da ake za a fitar da zakkan yanda kuɗin kayan yake haka za a yi lissafi, ba lissafin yanda aka sayo kayan za a gina a kansa ba. A'a, za a gina ne akan yau kayan, wato bayan akwai kuɗi da yake da shi a kasa da ya sai da kaya, sannan akwai kaya a shagon, wanda kayan da yake shagon zai musu kuɗi. To ba zai ɗauko takarda ne na yadda ya sayo kayan ba, a'a, zai masu kuɗi ko sun haura ko sun yi kasa da yadda ya saye su. Saboda haka yadda za a fitar da zakkan kenan, cewa kuɗin da ake sai da kayan a wannan lokacin da za a fitar da zakka shi za a yi la'akari da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka muna bayani akan wannan mas'ala na cewa ko ya zamana canjin al'ada ko canjin miji yakan iya kawo matsala a tsakanin ma'aurata. Da wannan abin da muke hikaitowa tabbatacce ne, an yi shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a nan a Ummu Zar'in, bayan da cewa wannan mijinta na biyu ya sake mata komai, bal da danginta ma ya ce mata ta sada su, sai take cewa lau jama'tu kullal ladhi a'tanihi ma balaga nisfa aniyati Abi Zar'in. Da a ce duk abin da ya mani da abin da ya bani da zan tattara shi gaba ɗaya bai kai rabin abin da nake samu a gidan Abu Zar'in ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, muna lafiya.
Lafiya alhamdulillah, mun gode Allah.
Muna sannan ku dai da ƙoƙari.
Masha Allah.
Muna da tambaya ne malam.
To me tambayar?
Kamar yanzu kana da
Na'am.
Kamar yanzu kana da mata.
Na'am.
Sai kuka samu matsala da ku da ita irin hakan nan.
Na'am.
To wasu sai suna cewa kamar wai iska ne gare ta koko ba iska ba ne.
Matsala kaman wace iri?
Kamar yanzu an kai ma mata kuna son junan ku dai ko da aka kai ta. An kwana biyu kuma sai ka ga canjin yanayi ku da ita.
Na'am.
To shine nake tambaya kamar menene mutum ya kamata ya yi.
Tayyib. Tayyib, zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
To na gode, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Idris yake tambaya akan cewa ana soyayya, an yi aure, bayan an yi aure ana zaune sai aka dinga samun saɓani. La shakka babban abin da ya kamata ma'aurata su sani, hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an wayi gari kowane rana shaiɗan zai shimfiɗa gadon mulkinsa akan ruwa, sai ya zauna ya aika rundunansa ya watsa su, ya ce ku je ku yi taɓatar da mutane. To.
To sai kowa ya tafi ya dawo yana ba shi labari, na je na yi kaza, na sa kaza ya faru, na sa wane ya bai yi sallah yau ba, na sa wane ya yi kaza ya saba wa Allah, na sa wane ya yi kaza. Duk suna faɗa, sai wani ya zo ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum assalam. Ina wuni malam?
Lafiya, ina gajiya?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To malam, ina tambaya dangane da matsalan shiga kasuwa ga matan aure, ya halatta ko kuma yaya?
Shiga mene?
Kasuwa.
Tayyib.
Ga mata aure.
Tayyib, zaki ji bayani.
Na gode.
Na'am. Saboda haka idan suka zo suna bashi bayanin kowa abin da ya yi, sai wani ya zo ya ce na je na samu wani, na shiga tsakaninsa da matansa, ban gushe ba sai da na raba tsakaninsu. To wannan shaiɗan zai kusantar da shi, ya matso da shi kusa da shi, shine na kusa wadda ya yi aikin da ya kamata. Saboda ka da'iman shaiɗan yana matuƙar kwaɗayi ko kuma sha'awan ya ga cewa ya shiga ya ɓata tsakanin zamantakewa da ke gudana tsakanin mutum da matarsa. Wannan akwai shi. Sa'annan yana cikin abubuwan da wato kusan aka yi imani da shi, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan abin da ya shafi camfi, da ya zo a hadisin Anas cewa in akwai abin da ke tabbatar da camfi to akwai mace. Da mafi yawa za ga mutane suna itikadin wato camfan mace, cewa ko ta shigo wani abu ya faru, ko kuma an rasa wani abu, ko an yi wani abu. Annabin Allah yake cewa in akwai camfi wadda mutane suke ganin gaskiyansa, ya zama ko a mace ko a gida ko a abin hawa. Saboda haka shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, ya ba da labari akan yanayin mace, cewa mace Allah ya halicce ta daga haƙarƙari wanda yake a tonkure ki. Saboda haka ba yadda za a yi a ce mace ta mike maka 100% ka ce duk abin da kake so ta yi, abin da baka so kar ta yi, wanda wannan kuskure ne. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda hadisi ne mai tsawo a kissan ƙauracewa da annabin Allah yawa matayensa, barin masu gidan gaba ɗaya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin kissar Umar yake cewa wata rana yana gida yana aikace-aikacensa, yana cikin al'amuransa, yana harkokinsa, sai matarsa ta ce take ba shi shawara da kai kaza mana. Sai ya mata tsawa, ya ce ke kuma me ya kai ki ga sa baki abin da ya shafi maza? Sai ta ce kai Umar, kai dai ba ka son mace ta sa maka baki a cikin al'amarinka, ga ‘'yarka can gidan annabin Allah, sukan fusatar da annabin Allah har ya fita ya bar masu gidan ma. Umar ya yi mamakin wannan magana, ya ce me kika ce? Umar a lokacin ya tashi ya tafi gurin Hafsa ‘'yarsa, matar annabin Allah radiyallahu anhum. Ya je ya same ta ya ce mata ga abin da labarin da na ji, shin haka ne? Ta ce eh haka ne, mukan tambayi manzon Allah har ya fusata ya fita ya bar mu. To a lokacin Umar yake cewa bayan hakan ya faru ya yi wa Hafsa faɗa cewa karki yadda ki wa mijinki annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wani abin da zai bata masa. In kina da wata damuwa ki zo ki tambaye ni, zan biya maki bukatarki. Har ya kai ga sun sake maimaita haka, annabin Allah ya fusata, suka fusatar da shi ya bar masu gidan, wanda kai da wahala sai dai ka kore ta ta fita. Shi kuma annabin Allah shi ya bar gidan, ya ce ba zai shigo ba sai bayan wata guda. Ya koma can gefe a wata rumfan gidansa ya zauna. Da labari ya zo wa Umar, akwai makwabcinsa da suke Canje gurin ɗaukan ilimi, ɗaya ya tafi kasuwa, ɗaya ya tafi ya yi ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya zo ya kwankwasa wa Umar kofansa, ya faɗa masa irin matsalar da take faruwa, wanda da suna tsoron cewa akwai wani Maliku Ghassan, wani sarki wadda zai kawo masu farmaki a Madina, suna ta cike da shi, suna jira ko shi ne. Lokacin da ya kwankwasa wa Umar ƙofa, ya ce mutumin ya iso ne, mai kawo harin ya zo ne? Ya ce a abin ya fi ƙarfin wannan ma. Ya ce annabin Allah gashi can ya ƙyale matansa, ya ko ya sake su ko yaya ne, gashi ya yi fushi da matansa ya ƙyale su. Almuhim, kissan tana da sau, abin da nake son na kai a kai, lokacin da Umar ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu shiga gurinsa, ya ce ka saki matanka ne? Annabin Allah ya ce a'a. To lokacin Umar yake cewa ka duba annabin Allah, mu Ƙuraishawa mun kasance muna fin ƙarfin matanmu, matanmu ba sa saka mana baki, ba sa mana rigima, ba sa mana gardama, muna juya mata yadda muka ga dama. Amma kaga yanzu mun yi hijira mun zo Madina, mutanen Madina mazajen hajiya ne, kamar yadda Bahaushe ke cewa, wato matansu sukan juya su, matansu sukan kasance wato sukan masu abin da matayenmu da ba sa mana. Gashi nan wannan abin da al'adan matan Madina, matanmu yanzu sun ɗauki wannan al'adan. Annabin Allah ya yi murmushi, ya yi dariya. Da wannan ke gwada cewa la shakka samun matsala wannan abu ne da haka yake. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, ko hadisai da suka tabbata, hadisin Abi Bakrata da hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Abdullahi bin Umar, a hutuban annabin Allah na hajin bankwana, daga cikin manya-manyan abubuwan da annabin Allah ya yi wasici da su shine ya yi wasici da mace cewa ku kiyaye, ku yi haƙuri da su, saboda abin da ya zo hadisin Abi Huraira da muka kawo cewa an halicce ta a tunkure take. Duk lokacin da kace sai ka miƙe da ita, to sai dai ka karya, kamar yadda kasancewa ba za ka iya miƙe da haƙarƙari ba, kashin haƙarƙari ka ce ka miƙe shi, sai dai ka karya shi, wanda ya zo a riwayan Imamu Muslim cewa karya wannan sai dai ka sake ta. Saboda haka matsala ta cewa a samu matsala can da nan ba zai yiwu yadda kuka yi aure da soyayya ka ɗauka cewa zai ci gaba ba. A'a, la shakka dole za a samu matsaloli. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Matayenku sutura ne gare ku, kuma sutura ne gare ku. Saboda irin wa'annan abubuwan da suke faruwa, dole ne wato a yi haƙuri da juna. Saboda haka da kuma wancan hadisi da muka kawo na camfi, cewa mutum idan ba Allah ya cece shi tauhidinsa yana da ƙarfi ba, to ya dinga samun matsala da matarsa akan waɗansu abubuwan da za su dinga samunsa, saboda abin da ya yaɗu na wannan camfi, wanda kuma camfi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, abu ne na jahiliya wanda addinin musulunci ya zo ya goge shi, cewa imani da ƙaddara, cewa ba abin da zai faru sai abin da Allah ya ƙaddara. Saboda haka samun matsala wannan abu ne da kamar yadda na faɗa, ana nuna man cewa hutun rabin lokaci ya yi. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. In Allah ya sa muka dawo bayan hutun rabin lokaci, za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna bayani akan abin da ya shafi wadda ya tambaya akan matsala da yake samu tare da iyalinsa, wanda wannan da farko babban abin da yake buƙata shine haƙuri. Kuma ga hadisin da muka kawo cewa yana ɗaya daga cikin wato hanyoyi masu girma da shaiɗan ke amfani da su wajen kawo matsala tsakanin ma'aurata. Saboda haka ku yi haƙuri kuma ku yi ƙoƙarin gano menene matsalar ko kuma ta ina matsalar take fitowa, sai a gyara. Wallahu ta'ala alam. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina da tambaya.
Na'am, menene tambayar?
Ina tambaya ne akan malaman da suka yi magana akan wasu sun ce annabi ya ga Allah, wasu kuma sun ce annabi bai ga Allah ba.
Na'am.
Shine in ke so in san ko wane ne mai gaskiya a ciki.
Tayyib, aha. Sai mai kuma tambaya ta biyu?
Shine tambaya na. Shine kawai.
Tayyib, na'am. Zaki ji bayani insha Allah ta'ala. Tayyib, sai wadda ya tambaya akan cewa shigan kasuwa ga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, akan wazalla.
Ayi ne lafiya?
Ina so na yi tambaya.
Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am, Malam Muhammad, me tambayar?
Mutum ne yana sallah, Ibrahim daga Najeriya.
Na'am, ina jinka. Menene tambayar? Mutum yana sallah?
Mutum ne yake sallah, yana limancin sallah mai raka'a huɗu.
Na'am.
Sai ya yi raka'a biyu, sai wani sai ya zo ya jona masa. Wanda ya jona kuma kaga ya kamata idan ya samu zai samu raka'a biyu kenan.
Na'am.
Raka'a biyun da za ka kawo matsayinka na liman, sai ka manta sai kawo raka'a uku. To shi wanda ya zo da ya kamata ya samu raka'a biyun nan ya samu uku kuma tare.
Na'am.
Kuma a matsayin kayi rashin shina. To ya matsayin shi wannan mabiyin mai wanda ya dace ya samu raka'a biyu, ya matsayin wannan raka'a ɗin da ya samu zai tafi a matsayin ya samu raka'a uku ne a matsayin?
Eh, ya samu raka'a uku, sai ya cika ɗaya ya sallama.
To alhamdulillah, masha Allah.
Eh, wannan shine. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Na'am.
Mala da muke yana da wani tambaya ne.
To, me tambayar ka? Faddal.
Tambaya na na farko, kamar yanzu a da mutum ke zuwa shiga layin mai.
Na'am.
Mutane na cikin layin, wani kuma sai ya zo sai zai nima kuma don ya san mutum a wurin sai ya shige. To ya aikin shi yake akan sauran jama'an da ya dana aikin su? Tambaya na kenan.
A wannan kan ai ɗabi'atan ɗan adam wannan kuskure ne. Sai ya nemi izinin su, in sun bashi izini, in ba haka ba su kansu wadda suka bashi izini sun yi laifi, sannan shi kansa ya danne hakkin mutanensa, wanda wannan rashin tarbiyya ce da ake fama da ita. Allah ya sauwake.
Amin.
Madalla. Madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni malam?
Lafiya, ina gajiya?
Ba gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Me tambayar?
Sadiya ce daga Saudiya.
Na'am, malama Sadiya, kuna lafiya?
Lafiya lau malam, tambaya ta ita ce ina da miji amma kuma bana samun yadda nake so tare da shi.
Na'am.
Ya halatta shin yana da dukiya amma baya wannan isar min yadda nake so.
Na'am.
Ina da yara.
Na'am.
Shin ya halatta na ɗauka na biya buƙata ta ko bai halatta ba?
Tayyib, zaki ji bayani.
Shikenan, na gode.
Na'am. Tayyib. Tayyib, akwai wadda ya tambaya cewa game da shiga kasuwa ga mace, wannan babu wani bambanci tsakanin miji da mace wajen shiga kasuwa, sai dai ta kiyaye dokokin da aka tsara na shiga kasuwa, cewa wato ta zama ta yi lullubi, bata sanya turare a jikinta ba, bata yi sanya kaya na ado wadda zai ɗauke hankalin mutane ba. Wannan babu laifi. Cinikayya, tunda kasuwa abin da ake yi shine ciniki, wannan kuma ba inda aka ce mace ba za ta yi ciniki ba. Hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, yake cewa akwai wata gwaggwansa da mijinta ya rasu, tana cikin takaba kenan, ya kasance ba wadda zai mata hidima sai ita, takan fita ta tafi gonarta ta je ta ɗebo dabino ta zo tana sayarwa.
Wanda wani da ya ganta ya hauta da faɗa cewa ya za a yi ki fita kina ta kaba. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ta je ta yi ta sayar, la'alla ma ta yi sadaka da abin da ta samu. Saboda haka batun cewa shiga kasuwa ga mace, wannan babu wani abin da shari'a ta nuna cewa mace ba za ta shiga kasuwa ba, wallahu ta'ala a'lam. Sai wadda ta yi tambaya game da abin da ya zo, shin annabin Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Ala shakka mas'ala ce wadda take da girma, wadda sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai sun zo daban-daban akan wannan mas'ala ɗin. Da farko akwai hadisin Abi Dharrin da ya zo cikin Sahihu Muslim, da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, shin ka ga Allah? Sai annabin Allah ya ce a wata riwaya, nurun anna arahu, haske ya za a yi na gan shi, ko kuma ra'aitu nuran, a wata riwaya na ga haske. Da ya nuna kenan annabin Allah a nan gurin bai ga Allah ba, wanda gaskiya mas'ala ce kamar yadda na faɗa. Akwai hadisi Abdullahi bin Abbas wanda mafi yawa wadda suke tafiya akan cewa ya ga Allah, wannan hadisi Abdullahi bin Abbas ake ginawa cewa ya ga Allah, da hadisin Mu'adh da ya zo cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisin fima yaqtasimu al-mala'ul a'la. To amma zance wanda akwai malamin da ya tattauna, la Allah in mun samu wata dama za mu zo mu kawo wannan mas'ala. Akwai hadisin, akwai malamin da ya tattauna ya yi jam'in su, wanda a ƙarshe ya fitar cewa annabin Allah bai ga Allah da idanunsa ba, sai dai da zuciyarsa. Duk riwayoyin da suka zo cewa ya ga Allah, wato ya ga Allah da zuciyarsa amma ba da idanunsa ba. Wannan shine kauli rajihi, wallahu ta'ala a'lam. La'alla insha Allahu ta'ala a filin fatawa na gaba za mu kara haskaka wannan mas'ala ɗin, wadda hadisan da suka zo a Isra da Mi'raj da aka kakkawo akan wannan mas'ala, insha Allahu ta'ala za mu kawo a ijmali na maganan. Amma dai kauli rajihi shine bai ga Allah da idanunsa ba, sai dai da zuciyarsa, ga hadisan da suka zo cewa ya ga Allah, wanda Aisha ta inkari kamar yadda mai tambayar ta yi, ta karanta maganganun kenan tana son wanne ne rajihi a ciki. To wannan shine insha Allahu ta'ala rajihi shine annabin Allah bai ga Allah da idanunsa ba, sai dai da zuciyarsa, wallahu ta'ala a'lam. Sai wadda ta yi tambaya daga Saudiya take cewa tana tare da mijinta amma baya mata abin da ya kamata, wanda in na fahimce ta wato baya bata abin da zai ishe ta ita da kuma yaranta na abinci ko tufatarwa ko dai abin da ya wajaba a kansa na hakkinta a kan shi. To la shakka wannan mas'ala ɗibkan abin da ya faru da Hind matar Abu Sufyan. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim. Hindu ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kokawa cewa mijinta Abu Sufyan mutum ne mai dukiya amma marowaci, da rowarsa ya kai hatta ita baya bata abin da ke isanta da yaransa. To yaranta kenan wanda yaransa ne shi. Sai take cewa annabin Allah, shin tana da laifi idan ta ɗebi wani abu ko ta ɗauki wani abu cikin dukiyansa ba tare da ya sani ba, ta yi buƙata wanda yake wajibi a kan mijinta? Annabin Allah ya ce, e, idan kin yi adalci, wato kin ɗauki daidai abin da zai iya biya maki buƙata. Idan misali abinci ne, kin ɗauki daidai abin da zaki sayi abinci in kuɗi ne, in abincin zaki ɗiba kin ɗibi daidai abin da zai ishe ki da ke da ƴaƴanki wadda kike tare da su. In tufatarwa ne, kin sayi, kin ɗauki daidai abin da zai iya saya maki tufa da kike buƙata, wato baki ɗauki abin da ya fi ƙarfin bukatar ki ba. Annabin Allah ya ce in kin yi haka babu laifi. Saboda haka a nan gurin kamar yadda wannan mai tambaya ta yi tambaya cewa shin za ta iya ɗauka ko bai sani ba, eh, za ta iya ɗauka, amma ya kasance bil ma'rufi, ta ɗauki daidai abin da aka sani aka saba cewa wadda ya ɗauki wannan to bai ɗauki abin da ya wuce buƙata ba.
Saboda haka za ta ɗauki abin da ko kuma za ta iya ɗaukan abin da zai iya wato biya mata buƙata a matuƙar wato akwai haka ɗin. Wanda la shakka ciyarwa ko tufatarwa hakki ne wajibi akan miji, wanda in ya kasa za ta iya kai maganan gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine game da wannan tambaya ɗin. Akwai tambaya da muka karanto wadda muke bayani a kanta, abin da ya shafi zamantakewa tsakanin miji da mata, na wato abin da ya shafi wato saduwa da buƙata, da muke kawo al'adu da kuma abin da ya kawo wannan tambaya da ake cewa shin ya halatta ma'aurata su sosai al'auran juna, muke bayani a kai. Wanda akan wannan tambaya babu wani abin da ya tabbata ya fito fili cewa haramun ne. Addinin musulunci ya bayyana, ya ba da daman cewa wato miji da mata za su iya jin daɗi da junansu ko taya, sai dai kamar yadda na faɗa akwai lokuta da guraren da wato ba a addinin musulunci ya bayyana cewa ba za a sadu da mace ta nan ba don cewa akwai sha'awa ko haka ya fi daɗi ko haka ya fi buƙata. Wannan haramun ne saduwa da mace a duburatta, ko kuma saduwa da ita a lokacin da take al'ada, jinin haila kenan, ko kuma jinin haihuwa, jinin biki kenan, ko kuma lokacin da take azumi da rana, azumin wajibi, ko kuma aikin haji lokacin da suke cikin ihrami. Wa'annan duk lokuta ne da ya haramta mutum ya sadu da matarsa. Amma wani hanyoyi na jin daɗi dukka addinin musulunci ya yadda, wanda annabin Allah yakan sumbaci matansa, yakan rungumi matansa hatta a lokacin da suke, hatta a lokacin azumi, wanda kowa ya sani Aisha lokacin da aka tambaye ta shin mai azumi zai iya sumbatan matarsa, sai ta ce annabin Allah yakan sumbaci matansa, amma take cewa annabin Allah mutum ne da yake da control na sha'awarsa ta inda ba zai ja shi ya faɗa ba. Wanda ya sanya ya karantar da al'umma in mace tana cikin al'ada yana da buƙata da ita zai iya rungumarta, amma me ta sanya wato ta lulluɓe tsakanin wato abin da ya shafi daga cibiyarta zuwa gwiwarta saboda gudun kada a fada cikin abin da Allah ya haramta. Saboda haka kan wannan mas'ala la shakka babu wani abin da ya fito na haramta yin haka, sai dai idan muka duba shin kamar yadda muka ɗauko wancan bayani na al'adu da kuma yanayi, wanda wancan mata da muka ce Abdullahi bin Abbas, hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, lokacin da mijin nata ya aure ta, ita mutumiyar Madina ce, ga al'adan da ta saba da shi, yana son ya mata al'ada irin nasu, ta ki cewa ita bata yadda ba, wanda sai da maganan ya kai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah yake cewa sai wannan ayar ta sauka, nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Saboda haka kenan a yana da dama ya ji daɗi da ita ta kowane hanya, sai dai kuma ana bukatan cewa a karshi kawai ya kalli nashi buƙatar ya ƙyale ta ita, cewa wato saboda aure magani ne dukansu biyu, ta inda wato zai kange su ya tafiyar masu da sha'awarsu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan a taƙaice wannan bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Hawwa daga Nigeria, kuna lafiya?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Na malam, tambaya na shine.
Na'am.
Mace ce mahaifiyarta ba ta da lafiya.
Na'am.
To kuma shi mahaifin gashi na ya tsufa da sauran 'ya'yan, to ita kuma ita ne babba daga cikin yaran.
Na'am.
Kuma ba ne kula da shi ba, sai ta je gurin kenan ta zauna da shi akan ta yi jinyansa.
Na'am.
To malam, ya kenan da zamanta na gidan miji, tun da ta bar gidan yanzu tana tare da shi da kan ta yi jinya?
Shi ya bata izini?
Shi ya ba da izini.
To ba komai, in dai ya yadda mata babu wani abu.
Ok, da ko yanayi tsohon lokacin da ta yi ba damuwa kenan malam?
Eh, in dai akwai buƙata za su iya abin nan, matuƙar shi ne ya bata izini, ita kuma Ba ta da wani matsala, shi ma bai da matsala. Wannan babu wani abu duk lokacin da ta ɗauka, tunda da izininsa ne. Dama abin da ake buƙata shine ta san cewa mijinta yana da haƙƙi sama da iyayenta. Saboda haka in shi ya ba da izini cewa ta je, kamar yadda kika ba da bayani na cewa akwai bukatan haka ɗin, ai shi ma kansa in zai yiwu a ce gidan da yake zaune zai iya kawo ta a kula da ita, ya yi haka. In kuma babu, za ki iya tafiya ki zauna can kamar yadda ya ba da izini. Wannan babu wani matsala a abin da ya shafi addini, wanda hakan yana faruwa. Assalamu alaikum. Za ki ƙara jin bayani in muka amsa wannan waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Fatima daga Nigeria, kuna lafiya? Assalamu alaikum. Tayyib. Wanda wato mace ta nemi izini zuwa gidan iyayenta ko ta je ta yi wani abu, wannan ya tabbata. Za mu iya ganin haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, abin da ya shafi kissanta na ifk lokacin da aka jefe ta da zina tare da Safwan bin Mu'attil as-Sulami. Ita ba ta san abin da ke faruwa ba. Lokacin da suka dawo daga wannan yaƙin, ta kamu da rashin lafiya, tana kwance a gida. Sai dai yanayi yadda annabin Allah yake mu'amalantanta, ta fahimci akwai wata matsala, amma bata fahimci meye ba, bata ji labarin cewa ana yadawa a gari ga abin da ake yadawa a kanta ba. Sai da ta dan samu sauƙi, wata rana ta fita za ta je biyan buƙata, take cewa a lokacin ba su da wato bayan ɗaki inda ake biyan buƙata, ba a gina su ba, sukan fita daji ne kamar yadda a ƙauye ake yi, mutum ya fita daji ya je ya biya bukatansa, wanda ba sa fita sai dare. Take cewa na fita tare da Ummu Mista, mahaifiyar Mista bin Athath. Muna tafiya da ita, sai ta yi tuntuɓe, sai take cewa ta isa Mista, wato Mista ya yi asara. Aisha da ta ji wannan magana ta ce mata ‘yar ɗanta ne. Sai Aisha ta ce mata, ya za ki faɗi wannan ga mutumin da ya halarci yaƙin Badar? Sai ta ce, au Aisha, ke baki ji abin da ake yaɗawa ba? Almuhim, da ta gaya mata, rashin lafiyan ya daɗa karuwa. A riwayan Imamul Bukhari, kai biyan bukatan da ta tafi ma ta fasa shi, bata je ta yi buƙata ba, saboda abin da ta ji na wannan abin da ake yaɗawa ya fi ƙarfin ta manta ma gaba ɗaya da cewa ta fita ne ta je ta biya buƙata. Ta dawo ta kwanta. Da ta dawo bata hau annabin Allah da faɗa ba, bata ce wa annabin Allah ashe ga abin da ke faruwa, ka kasa ka gaya mani, ka yi kaza kai a'a. Annabin Allah da ya zo ya gaishe ta don rashin lafiyan ya daɗa ƙaruwa, sai ta nemi izinin annabin Allah cewa ya mata izini ta je gidansu ta yi jinya. Da wannan kenan a babu laifi idan mijin ya yadda cewa ta je ta jinyata ko ta kula da mahaifiyarta, wannan babu laifi a matuƙar da izininsa, kuma babu wata buƙata da yake da ita tare da ita, haka ita ma, wallahu ta'ala a'lam. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, ko mace za ta iya sallar juma'a raka'a biyu a gidanta? A'a, mace ba za ta iya sallar juma'a a gidanta ba. Sallan juma'a ana yin shi ne a masallaci, saboda haka haramun ne. Bal wadda ya tafi masallaci ya tarar an idar da sallan ma ba zai yi juma'a ba, a zahar zai yi. Kai wadda ya samu kasa da raka'a, ya riski liman a tahiya, misali ya zo ya samu liman ya ɗaga daga raka'a na biyu, ya samu sujada, ya samu tahiya, in ya tashi a zahar zai kawo. Saboda haka juma'a ba a yi sai a masallaci. Mace in tana son ta yi juma'a, masallaci za ta tafi inda ake huɗuba, ake sallah raka'a guda biyu. Wannan shine. Saboda haka mace ba ta sallan juma'a a gidanta, sai ta tafi masallaci. Sai mai tambaya na gaba yake, assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ba ta saduwa da mijinta a tsawon shekara 2? Babu komai in dai ba ita ta kaurace masa ba. A matuƙar shi in ya neme ta taki, to wannan hadisin da muka karanta a filin fatawa da ya gabata, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk macen da mijinta ya neme ta taki, to mala'iku za su dinga la'antanta har gari ya waye. A riwayan Imamu Muslim, annabin Allah yake cewa na ransa da wanda raina ke gare shi, babu wata macen da mijinta zai neme ta taki face wadda yake sama ya ta fushi da ita har sai mijin ya yadda da ita. Kenan Allah yana fushi da ita. Wanda ya zo cikin sunan na Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan miji ya nemi matarsa ko da tana cikin, wato tana wajen suya ne, wato tana wato suyan ko masa ko wani abu, tana kan kasko, to ta bar duk abin da take yi ta amsa wato bukatarsa. Saboda haka anan idan shi bai neme ta ba, bai da buƙata, ita ma bata da buƙata, shari'a bata ɗiba cewa dole ne akwai wani lokacin da za su sadu ba, sai dai in akwai mai buƙata a ciki. Idan shi yana da buƙata dole ta amsa masa, in ita tana da buƙata to dole ya amsa mata, matuƙar wato kar ya rinsa cewa ba zai sadu da ita ba in ya rinsa lokacin da aka ɗiban masa wata 4. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma mai tambaya da yake ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin farin ruwa da yake zuwa bayan al'ada ta yanke? Ba komai bane. Hadisi ya tabbata Bukhari, hadisin Ummu Atiyya take cewa ruwan da yake fitowa bayan ɗaukewan jini ba mu ƙirga shi komai, amma in a tsakiyan jini ne, jinin ya ɗan dakata kafin kwanakin jinin su cika aka ga wannan ruwa, to za a ƙirga wa'annan kwanakin cewa kwanakin jini ne. Saboda haka wannan ruwa da yake fita bayan ɗaukewan jinin al'ada ba komai bane, wanda ya zo a wannan hadisin Ummu Atiyya a riwayan Imam Abu Dawud cewa a wannan al-kudratu was-sufratu ba'da at-tuhr, kunna la na'uddu kudrata was-sufrata shay'an ba'da at-tuhri. Wato wannan ruwa da yake zuwa fasi-fasi kala-kala a bayan ɗaukewan jini, bayan sarkaka, ba mu ɗaukan shi komai. Ana gwada man cewa lokacin shirin ya ƙare. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya biya mana bukatunmu, ya zaunar da kasashenmu lafiya, ya kare mana shugabanninmu, ya sa su zama masu adalci, masu tausayin talakawansu. Mu kuma wajibi akan mu musu addu'a, kuma duk wata mai wadda yake da wata buƙata Allah ta'ala ya biya masa, Allah ya yafe mana kurakurenmu. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.